Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Muna ƙara sanar da sabbin maziyarta wannan tasha tamu da su danna subscribe, kana su danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga labaran namu na yau. A nan ma za ku ji cewa sojojin Najeriya sun kashe mayaƙan Boko Haram 134. Rundunar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe mayaƙan Boko Haram 134 a farmakin da ta kai musu a arewa maso gabashin ƙasar. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter, rundunar ta ƙara da cewa ta kama manyan masu baiwa ƙungiyar ta Boko Haram shawara har mutum 16. Ta ce mayaƙan na Boko Haram sun taru ne a wani wuri da bisa kuskure suka yi tsammanin tudun mun tsira ne, inda dakarun sojojin sama suka yi musu ruwan wuta kuma suka yi musu ta'adi mai yawa. A ɗaya daga cikin waɗannan hare-haren na artillery da aka ƙaddamar tsakanin ranar 1 zuwa ga watan 2 zuwa 2 ga watan Mayu, dakarun kantakwana jimlan sun lalata motocin da ake harba bindigogi bakwai na Boko Haram, sannan suka kashe mayaƙan Boko Haram 78, a cewar rundunar. Ta ƙara da cewa dakaranta sun kashe ƙarin 'yan Boko Haram 56 a yankin Dambuwa, kamar yadda bayanan sirrinmu suka nuna. Kaɗan ne daga cikin 'yan ta'addan suka tsere daga wurin da raunuka kuma da wahala su rayu. A wani labarin mai kama da wannan, ran 16 daga cikin masu baiwa Boko Haram bayanai sun faɗa tarkon dakarunmu cikin mako 2 da suka wuce, a cewar sanarwar. To, muna roƙon dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ƙungiyoyin ta'addancin da suke addabar Najeriya, ko mu ce duniya ma baki ɗaya. Allah ka mana maganin su, Allah ka tsare mu da su, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka amshi ibadunmu, Allah ka sa muna cikin bayan da za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Mun gode. Hausa News ta kuce. Ku ci gaba da sauraron wannan tasha mai albarka domin samun sabbin labarurkan abubuwan da suke wakana walau a cikin ƙasar mu Najeriya, yankin mu na Arewa, ko kuma cikin kwantan ɗinmu na Afirka, ko mu ce duniya baki ɗaya ma. Mun gode da sauraron mu da kuke. Hausa News ta kowa da kowa ce. Mun gode, sai an jima.